Akwai wani babban marubuci ɗan ƙasar Turkiyya, ana kiransa Fuad Sezgin. Fuad Sezgin, yanzu ma in kun rubuta cikin Google ba ku rasa samun shi. Wannan marubuci asalinsa ɗan ƙasar Turkiyya ne. To sai ya je ƙasar Almaniya bayan sojoji sun yi juyin mulki. Da suka yi juyin mulki ba a samu jituwa ba tsakanin shi da su, sai ya yi hijira, sai ya koma ƙasar Germany ko ƙasar Alman. Sai ya zamna a wani birni da ake kira Frankfurt. Da ya zamna Frankfurt sai ya yi research. Da ya yi research, malam researching, an gane ko? Da ya yi bincike sai ya gano cewa ashe Turawa da suke tinƙaho da ilimi na Turai, don yana jin yarurruka na Turai daban-daban kuma yana jin Larabci, sai ya haɗu tare da wata jama'a suka yi bincike, da yake shine shugaban binciken, sai da ya gano akwai littafi ɗai-ɗai-ɗai har zuwa littafi 2,500 na ilimi waɗanda ake amfani da su a Turai, asalinsu na musulmi ne. Kawai Bature yaren ne kawai ya ɗauka ya canza, kuma inda Allah ya taimake shi yana gane yarurrukan Turai, sai ya ɗauko wannan littafin an rubuta shi a shekara kaza, wannan littafin kuma na Turancin an rubuta shi a shekara kaza, na Larabcin an rubuta shi kaza, wannan yake nuna wannan shi ya ɗauko daga wannan, gashi tarjama ce suka yi suka ɗauke waɗannan ilmukan. Sai da ya gano littafi 2,500. Sannan sai da ya gano wato kamar tsari da abubuwa da suke amfani da su cikin ilimin bincike kusan 35,000 zuwa 37,000 da ake amfani da su a Turai, duka galibinsu na musulmi ne. Jami'a ta Malik Saud da take ƙasar Saudiya sai ta ɗauki nauyin buga abubuwan da yake bankaɗowa, sai da suka buga mujalladi kusan ya kai mujalladi 17 abinda an ka gano. To don haka abinda muke son mu ce, shi Bature wato mutum ne wanda in ya zo zai yi ƙoƙari ne ya sace dukiya, ya sace ilmi, ya sace ɗan adam, kai shi komi sacewa yake yi. Me ya dalilin yana sace ɗan adam? Turawan baƙaƙen America ba sace su ne aka yi ba? Yanzu ga suna sun zai 'yan ƙasa a wannan yankin. Muna ganewa ko?